Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanku da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin cigabar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da Shehu Shagwani Haru Gashuwa, Yobe State. Fatan za a yi sauraro lafiya. Wannan karatu shine zama na 24. Fatan Allah ya amfanar da mu ya kuma karɓi ibadunmu baki ɗaya. Amin summa amin.
Shine mafi girma. Wallahu Allah ya alamu, yana sanin ma tasna'un, abin da kuke aikatawa. Na'am.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك لهم.
Na'am.
إن الله خبير بما يصنعون.
Na'am.
وقل للمؤمنات يغضون من أبصارهن وقل للمؤمنات يغضون من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin Suratul Nur.
Na'am.
Sura ta 24 daga Bakara. Jiya mun ajiye ne ƙarshen aya ta 29.
Na'am.
Yau insha Allah za mu tashi ne farkon aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka.
Na'am.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka.
Na'am.
Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu na ibada ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna tawassuli da wannan zama yinin kiyama Allah ya haɗa fuskokinmu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. A hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba.
Na'am.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. Jiya in ba mu manta ba, muna nan ne inda Allah ta'ala yake bayyana mana wato hukunce hukunce masu yawa akan abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya.
Na'am.
Mun ji dai a jiya har muka zo kan ayoyin da suka nuna wato barrantar Nana Aisha as-Siddiqa binti Siddiq.
Na'am.
Har ya kawo mu inda Allah ta'ala ya nuna mana cewa kuma in kun zo za ku shiga gidaje, lokacin da kuka zo sallama wurin 'yan uwanku, to kar ku shiga gidan kai tsaye sai kun yi sallama.
Na'am.
Sai kuma kun nemi izini kafin ku shiga.
Na'am.
Cikin dokokin mun ji Allah ta'ala ya ce ko da an amsa an yi izini aka ce ka koma, to kuma ka koma ɗin, kar ka samu damuwa ko kaɗan.
Na'am.
Sannan mun ji cewa idan aka ware wasu gidaje kuma wanda gidajen na wasu uzuri ne haka ba na shiga a zauna ba, to su wannan akwai afuwa, an muku afuwar za ku iya shigowa ku zo ku yi bukatunku kuma ku fita. Duka mun ji wannan ajiya. To amma kuma sai Allah ta'ala ya nuna cewa kuma duk abin da ake yi, da inda aka ce a yi sallama a nemi izini a shiga, da inda aka ce a shiga ko da babu izini ko sallama misali, tunda wuri ne kun keɓe don haka, to ku tabbatar abin da za ku yi a ciki ya zama alheri ne. Allah ya ce ya san abin da ake bayyanawa kuma haka ya san abin da ake ɓoyewa. To a nan ne muka ajiye jiya, to kuma ci gaban karatunmu sai Allah ta'ala ya ce qul lil mu'minin, gaya wa muminai maza. A nan ana tabbatar da manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana tabbatar da cewa lalle Annabi ya isa da saƙon Allah. Duk saƙon da Allah ya ko da Annabi da shi, to Annabi ya isar.
Allah akbar.
Duk inda ka ji an ce kul, to ana gaya wa annabin ne cewa ka gaya musu ga dokoki na su bi. To shine a nan sai Allah ya ce qul lil mu'minin, gaya wa mu'mine maza. Aka ce al mu'minun, kamar yadda muka faɗa nan, jam'i ne na al mu'min. Shi al mu'min mu'mini ɗaya, al mu'minun mu'minai da yawa. In aka ce qul lil mu'minin, to ana magana mu'mini ɗaya. Qul lil mu'minina, ga yawa mu'minai da yawa. To shine a nan sai ya ce abin da ake so a isar musu, tunda an ce muminai, sai Allah ya ce to yaghuddu min absarihim, ka gaya musu su ya zama suna rintse idanunsu. Ya guddu min absarihim, ya zama suna rintse idanunsu. Absaru jam'i ne na basar.
Na'am.
Mumine su rintse idanunsu amma la yahillu lahum, daga abin da bai halitta gare su nazarahu su kalle shi ba. A nan da aka ce min, sai malam ya ce kar ka ɗauka min ɗin na tab'idi ne, a'a.
Na'am.
Min ɗin za'ida ce, ko kuma ya zama an kashi ne lil bayan, lil bayanin jins, wato ana nufin a kula a rufe gani.
Na'am.
Ganinka kar ka bari ya gano haramun. Duk abin da aka ce kallonsa haramun ne, to wannan ayar ta nuna maka cewa kar ka kalla ba, rufe idanka.
Na'am.
To a nan ya kamata kowane ɗaya cikin muminai sai ya tsaya ya nutsu ya gani sai me yake kallo, idanunsa sai me yake duba.
Na'am. Na'am.
Ya kamata yi wa idanunsa iyaka, saboda wannan ayar doka ce kai tsaye daga Allah ta'ala.
Na'am.
Ya gaya Annabi ya ce isar ga yawon muminai su rufe idanunsu. Shi ya saka ma wata ran sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, Annabi sai ya ce musu ku kiyaye daga yawan zama akan titi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to tana iya kamawa ne wani sa'i dole sai mun zauna, in ba makawa sai mun fito mun zauna akan titi, to ya kamata mu yi? Sai manzo Allah ya ce to ka zai hango ka tabbatar ka yi iya ƙoƙarin ka, ka tabbatar cewa halal yake kallo ba haramun ba.
Na'am.
Kenan kaga a nan ko a kalle kalle da zaka yi ko kifa ɗinka misali, in dai zaka buɗe abin da ya shafi kallo, to duk abin da zaka kalla ka tabbatar ba haramun zaka kalla ba. Kaga wannan sai an yi da gaske.
Gaske.
Dole sai an yi da gaske, an yi nazari, an ba wa ido iyaka. In ka biyo ta kan bidiyo, to ka tabbatar bidiyon da zaka kalla wani irin bidiyo ne, wani irin bidiyo zaka kalla. In hoto ne ka zo kalla, to ka tabbatar wannan hoton da zaka kalla na halas ne ko na haramu. Dole sai kawo idan ka iyaka.
Na'am.
Domin Su masu Android sun sani, wani sa'i bidiyon haka kawai ma sai ringa faɗowa ba tare da kayi following ko abin nan ba ma, kawai sai dai ka ga yana shigowa yana faɗowa. To a shigowa nan da yake ko ɓangaren bidiyo haka ko a ɓangaren masu TikTok, to a bidiyon da zai shigo ka san wani irin bidiyo idan ka zai kalla. Domin kallon tsireci, manzo Allah tuntuni ya ce la'anna lahu nazira wal manzura ilayhi. Mai kallon tsireci to shi kansa tsinanne ne, kuma wanda ake kallon matsinanne ne. Sannan kuma duk wanda yake yawan kallon tsireci, to malamai sun ce idansa ba zai kwari ba, ba zai mutu da idanu ba, zai makance da wuri. To shi yasa saboda haka, saboda kare addininka da kare lafiyarka a kimiyyance, to sai ka kula in za ka kalla ka tabbatar menene za ka kalla.
Na.
Shi yasa kai tsaye sai Allah ya ce ka gaya wa muminai ya guddu min absari, su rufe idanunsu daga kallon abin da bai halitta su kalla ba. Shi ne malamai suka ɗan kawo ɗan sauƙi, suka ce ma'anar rufewa shine karya ganin.
Na.
Amma ita ayar ƙarar kawai sa ta ce kullum ya zama idan ka a rufe.
Gaske.
In za ka buɗe to ka tabbatar wani abu ne na halas za ka kalle shi. Shi ya saka ma fuqaha sai suka ce yanzu misali idan aka haɗu in lokacin sallah ya jam'i za a yi. To tunda jam'i za a yi a lokacin in aka haɗu jam'i za a yi sallah, to sai suka ce idan kuma larura ta ratso su waɗannan misali ko matafiya ko mazaunan, sai larura ta ratso ba su da tufafin da za su rufe jikinsu, tufar da za su rufe tsirecinsu sai zama na ba su da shi.
Na.
Sai zama dukkansu tsirara, da shi liman da ladan da su mamu duka ba mai riga ba mai wando, kuma ga lokacin sallah yayi. To ya za a yi? Kuma ana buƙatar a yi jami'i. Wasu malamai suka ce kowa ya samu guri kawai ya sallarsa shi kaɗai. Wasu malamai suka ce a'a, saboda falalar jam'in a duba idan inda daddare ne ba farin wata, to kawai sai su haɗu su yi jam'insu a sallame tunda ba mai kallon kowa. Wasu malamai suka ce a'a, koda da farin wata, to idan kowa ya alwalai shi, in ka fito in ka zo kusa da jama'a, to in za ka ƙara su gurin jama'a sai ka rufe ido, ka rufe idonka. Su ma wanda za ka zo ka tadda su ɗin su ma ya su rufe idonsu. In an zo duka ya rufe ido. Wai saboda me? Saboda kar ka kalli tsirecin ɗan uwanka kar ya kalli naka. Gabdul basar, ka rufe idon. To idan kun haɗu, in kuka tabbatar kun samu alƙibla, to sai ku sai da za ku kuma ku daidaita sahunku. Idan sahu ya daidaita so, sai liman ya yiwo gaba, shi ma idansa a rufe ba. Ladan sai ta da iƙama, shi ma kar ya buɗe ido, ya rufe idansa. To kaga tunda sallah ce ta rufe ido, ba buƙatar liman ya jiyo ya ce a daidaita sahu, an ɗauke wannan. Kawai zai kabbar harama ne, kuma sai ku kabbar harama ku bi shi, ku yi sallan ku. Abin da ya samu in na ƙasar ne, in na hadaru ne, ku yi ku sallame, shikenan kowa kuma sai ja jiki ya samu ya je inda zai samu abin da zai rufa wa kansa sutura.
Gaske.
To wannan duka kaga an kawo ne saboda ne ko da ga falala ta jam'i, to amma fa dole kuma in za ku yi din sai kowa ya zama idansa a rufe, wai saboda kawai kar ka kalli tsiricin dan uwanka kar ya gana ka. Ina ba ta mun gane.
Na.
To shine a nan sai Allah ya ce muminai su rufe idanunsu. Sai wasu malaman suka ce mana kar ya gani, in ka ga misali kallon farko in ka gani to ka karya ganin ka, kar ka ƙara gani na biyu. Wancan na farko da ya faɗo maka ya yanko, malamai suka ce shi wannan Allah zai yafe maka.
Na.
To amma in ka ƙara yarwa kuma wannan kayi laifi, za a yi rubuta maka zunubi. Sai Allah ya ce wa ya hafazu furujahum, ya rasulullahi, kuma ga yawon muminai su kiyaye gabansu. Wa ya hafazu furujahum, su kiyaye gabansu. Namiji ya kiyaye gaban shi, mace ta kiyaye gabanta.
Namiji kar ya yi zina, mace kar ta yi zina. Amma la yahillu lahum fi'luhu biha, kar su aikata abin da bai halatta su aikata daga bannan nasu ba, domin amana ce. Shi yasa ma manzon Allah ya ce duk wanda ya kiyaye amanan nan da aka bashi ta tsakanin cinyoyinsa guda biyu, sai manzon Allah ya ce ni kuma na lamunce masa aljanna. Ka ji ba, in mutum ya kiyaye bai yi zina ba, ya tsare amana da Allah ya bashi na tsakanin kafafunsa guda biyu, mace ko namiji, sai manzo Allah ya ce to ni kuma annabi na lamunce mishi aljanna. To saboda haka sai a kiyaye. Sannan sai Allah ya ce ka gaya musu zalika azka lahum, hakan shi fi alkhairi gare su. Azka ma'ana shi fi alkhairi, shi fi tsarki. In kana so ka zama cikakken tsarkakakken mutum, to shine kawai kar ka yi zina. In kina so ki zama tsarkakakkiya, to kar a same ki mazinaciya. In mutum ya zama mazinaci, Allah ya kiyaye, to ya fada dattin da ba irin shi. In mace ta zama mazinaciya, ta fada dattin da ba irin shi. Duk wankanta, duk wankan shi, kawai datti ne da shi, kazami ne. Domin mazinata kazamai ne na gaske. Ko a lahira in aka kai su wuta, Allah ya kiyaye, in ba su tuba ba a cikin wutar, kafiran da suke wuta cikin wuta wanda ake musu azaba za su ke jin wani wari, sai su tambayi Malik, wannan wani irin wari ne ne? Su a gurin su warin har ya fi azabar wutar da ake musu. Warin, musibar warin ya fi ƙarfin azabar da ake musu da wuta. Sai su taba wani irin wari ne wannan? Sai mala'ika Maliku sai ya ci musu wannan shine warin farjin mazinata. Warin farjin mazinata ne kuke jinsa ake azabta ku da shi. Allah kiyaye. To shine sai Allah ya ce ka gaya musu su kiyaye gaban su, zalika azka lahum, wannan shi fi tsarki a gare su.
Na'am.
Inna Allaha kabirun, lalle Allah masani ne mai ba da labari, bima yasna'un, da abin da su maza suke aikatawa, bil absar, da ganin su, wal furuji, da gaban su, duk abin da suka yi Allah na gani, ya sa an rubuta. Yinin kiyama kuma Allah ya ce fa yujazihim alaihi, zai sakanta wa kowa akan abin da ya je da shi. Sai Allah ya ce
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن وأبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
na'am. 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 A wancan na farko an yi magana da maza hukuncin da dokokin, to su ma mata kuma ka gaya musu.
Na'am.
A nan su maza in ka kula can da Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, daga nan kawai sai Allah ya ce za Allah sa iyayenmu mata suna tare da mu su bi wannan karatun da kunni na basira, haka har da mu mazan mu bi karatun da kunnen basira. A can kaga duka ya haɗe mu ne ai, cewa a rintsi ido a kiyaye gaba, an tsallake maza. Sai aka zo gun mata, sai Allah ya ce wa kullil mu'minati, ga yawa mata muminai su ma yaghudduna min absarihinna, Su rintse ganinsu, su rintse idanunsu su ma, amma la yahillu lahunna, daga kallon abin da bai halitta nazarahu su kalle shi ba. Su ma mata su rufe idanunsu kar su kalli haramun. Ba an hana maza kallon haramun ba? To haka an hana mata ma kallon haramun. Yadda aka hana namiji kalli mace, to haka kuma an hana mace ta kalli namiji. Yadda aka hana namiji ya taka ya je magana da ya mace wanda ba muharramarsa ba, ba matar shi ba, to haka ita ma an hana ta yi tattaki ta je ta yi magana da mijin da ba nata ba, ba kuma muharraminta ba. Ina ba ta mun gane. Shikenan sai Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, su ma mata kuma su kiyaye gabansu, su ma kar su yi zina, su kiyaye amma la yahillu lahunna fi'luhu biha, kar su aikata abin da bai halitta da shi ba. Abin da ya halitta shine in namiji ne an halitta mar matarsa da kuyangu, in mace ce an halitta mata mijinta kadai. Amma in ba haka ba, kar ta sake ta ba da kanta ga wani namijin da ba mijinta ba, kar ya sake ya ba da kansa ga matar da ba matar shi ba. Kowace irin mace ce, kar ya sake ya mu'amalance ta mu'amala ta haram. Haka ita ma kar ta sake ta mu'amala da kowane irin ɗa namiji mu'amala ta haram. Allah ya ce wala yubdina. Kaga a nan an yi daidai da maza a can. Ku rintsa idon ku, ku kiyaye gaban ku. Su ma a nan haka ne, mata ku rintsa ido ku kiyaye gaban ku. To daga nan da yake su iyaye an san su da ado. Su a yadda Allah ya mata, Allah bai yi mata ƙazamai ba.
Gaske.
Su mata a kullum su masu kwalliya ne. A wa manyan shi'u fil hilyati huwa fil kisami ghairu mubin.
Gaske.
Haka Qur'ani ya ce akan mata. Su mata wai su a kullum su masu wanka ne, masu kwalliya ne, ba su san ƙazanta ba. Su a magana ne ake ba da su, magana ne ba dukkan mace ce ta iya magana ba. To nan ma sai aka ce a musu uzuri, amma in dai a wanka ne kwalliya, to namiji bai kai mace ba.
Gaske. Wane shi?
To shine a nan tunda suna su masu wanka ne su yi kwalliya, to shine sai Allah yake so ya nuna to in an yi kwalliyar kuma ba ko ina ya kamata a bayyana ta ba.
Eh, gaskiya.
Akwai waɗanda ya kamata su ga kwalliyar.
Gaske.
Mu bi karatun sosai, akwai ilimi a ciki, akwai ilmantarwa. Idan kika yi kwalliya, farko ne tukun idan mace ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta ɗauko turare ta fesa a jikinta, kuma ta ce ta yi ne don mijinta, to malamai suka ce za a rubuta mata ladan hajji da umara. Kaga wannan kaɗai a wanka kawai da kwalliya ne don mijinta ta yi. Amma banda fa in dan anguwa ta yi. Banda in dan anguwa ta yi shine yanzu a nan za mu fayyace in aka yi wanka aka yi kwalliyar, waye ya kamata ya gani?
Gaske.
Waye kamata a fara nuna kwalliyar bayan wanda aka ce na farko, kuma waye na biyu? Wai ma'ana ba an ce in ta yi ta je ta nuna ba ne, a'a, idan ta yi ɗin in har ta kama a gani, misali kwatsam sai aka gani, to ɓangaren fuskoki mutum 12 kaɗai Allah ya yi su gani. Ba fa an ce wai in ta yi ta je ta nuna ba, a in ta yi ɗin banda mijinta kaɗai, in har ganin ya kama, to in aka gani ɗin, to ya zama ana cikin wannan da'irar ta 12 nan. Fuskoki ne guda 12 Allah ya ajiye a nan. To shi yasa a nan sai Allah ya ce ka gaya musu wala yubdina zinatahunna. Kada mata yubdina zinatahunna, kar su bayyana adansu. Wannan ladin nahiya ce.
Gaske.
Wala yubdina ay yuzhirna, kar su bayyana zinatahunna, adansu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga gare ta. Wa huwa wajhu wal kaffani. Sai malamai suka ce in mace ta yi ado akwai bukatan ta rufe adan. To idan ta rufe jikinta duka, sai aka kawo wani sauƙi, sai Allah ya ce illa ma zahara minha, banda abin da ya bayyana. To me abin da ya bayyana? Sai malamai suke ta ƙoƙarin su gano menene wannan abin da Allah ya ce illa ma zahara minha.
Menene shi? Sai malamai suka ce wa huwa alwajhu ma zahara mina, shine banda fuskarta. Rufe fuskarta ba wajibi ba ne. Wal kaffani, da tafin hannunta, tafin hannunta ta rufe su ba wajibi ba ne. Fa yajuzu nazarahu lil ajnabi, a nan ya halitta ga manisancinta ma ya kalli fuskarta da kuma tafinta.
Na'am.
Wasu malamai suka ce shine illa ma zahara minha. To amma sai suka sa sharadi, ya suka ce illam ya ki fitinatan, in baya tsoron jawo fitina a kallon fuskarta da tafinta din.
Na'am.